Haka take. Hausa. P2 Jaya. Let's go. Haka take.
Kasancewa cikin wani sabon shiri. Ka ji na shiru ko? So za mu iya cewa yau za mu yi magana ne akan waɗanda suke waƙa, kuma daman a matsayinka na mawaki ya zama yana da kyawu ka zama kana da wato YouTube channel naka. Ya ne mutum za ka yi YouTube channel? YouTube channel na da wasu ababai da dama waɗanda kana bukatan domin ka yi YouTube channel. Idan kana so ka yi YouTube channel, ya kamata ka san cewa kana bukatan ka san cewa menene channel naka take kumshe da YouTube channel ɗin, ko kuma menene channel naka take kumshe da ita. Musamman kana tutorial, bai da kyawu ka je ka sawo wasu ababai wanda ba su zama na tutorial ba. Misali, kana a YouTube naka abace na waƙa, wato idan kai waƙa kana sawa a wurin, ba shi da kyawu ka zo ka ɗauki abun da bai zama na waƙa ba ka ɗora wurin. Kaga wannan kamar a tafiyar ba ta yi nisa ba. To za mu iya cewa kaman idan baka danna alama ta subscribe, baka danna alama ta subscribe domin samun sabbin video. Sannan kuma idan kai sabo ne, za mu iya muna sanar maka da cewa muna da number mu wanda WhatsApp, domin duk wani buƙata da kake da shi ka iya ka je ka mana magana, in mun sani za mu iya maka karin bayani. Muna godiya ga masoyan mu. To yanzu za mu je mu yi creating na YouTube channel. Za ka ga nan muna da YouTube a YouTube a nan. In muka shiga, kar ka je YouTube Go, za ka aiki da ainihin YouTube. Idan YouTube ya buɗe haka, za ku gani kaman komai da ke cikin YouTube, wasu bidiyoyin mutane da dama. Menene a nan yanzu ya sa yanzu za ka duba bidiyoyi a nan, wani bidiyo ne kake ga kaman za ka iya ka danna domin ka kalla? Kaga wannan an yi shi kaman na bokaye hakan nan. Wannan kuma an nuna kaman wani abu ne, kaman don wani gaye ne ya sa, wayansu mutane suka sa kamar na sojoji haka, kamar kaga wannan na ball. To yanzu haka da ka gani wani abace, kaga yanzu ka an nuna nan wani mota ne, irin wani sabon mota da ya fito. To kaga wannan da na gani yanzu kamar sabon mota ya fito, domin mutum kamar yana waje, amma ba wai mota ne, kamar ya nuna wani ƙofa na waje haka. Zan so da in kalli yaya ne yaya motan yake. Kaga amma ba bidiyon ba ne, amma foton ne ya janyo ni domin in kalla. To misali sai mu ce muna so mu yi kasancewa idan kana yin bidiyo, ka sa hoton da zai janyo hankalin mutum ya kalli bidiyon ka. To muna so mu yi YouTube, mu buɗe channel. A nan zaka ga nan kana da wurin da email naka yake a nan, sai mu danna. Idan muka danna wurin da email namu yake a gun, zaka ga a nan muna da idan a nan ne kana so ka zaɓa email da kake so ka yi aiki da shi, sai ka zaɓi email da kake so ka yi aiki da shi. Idan kuma bayan ka gama haka, wato kaman kana so ka yi aiki, to zaka ga nan ce maka your channel, wannan number ta farko. Misali wannan number ta farko, zaka ga an ce maka your channel. In ka danna your channel haka, kaga sun nuna mana YouTube as YouTube, use YouTube as banmu da channel, sai mun create na channel. To wannan wurin za mu rubuta mu ce za mu ce nan za mu yi sa wakoki daga DJ Boyfola, wakoki daga DJ Boyfola. To kasancewa tunda na yi creating channel haka, ba wani abu zan sa ba wanda ya wuce wakoki ne daga gare ni. To misali sai in danna wannan creating channel, wannan wuri daga gan shi. Idan na danna haka, aka ce your channel has been created. Kaga nan muna da Fire Music, sunan channel ɗin kenan, Fire Music. Wato sunan channel ɗin shine Fire Music. Yana yanzu a me yasa ya zama Fire Music? Don ban yi optimize ba, domin wancan sunan email. Yanzu da na yi optimize, kaga an sai wakoki daga DJ Boyfola. To shikenan, a nan zaka ga muna da wani alama ta setting, sai mu danna alaman setting. A nan setting shine zaka gani a nan an rubuta wani wuri da ake cewa da description. Sai mu danna description a nan, sai mu ce wannan channel mun yi shi ne don nishaɗantar da ku da wakoki Masu daɗi. To sai mu danna OK. Ko kuma sai mu ce idan kana bukatar nishaɗi, ka danna subscribe, sannan ka danna alama ta karar, za mu ce kararrawa. To sai mu ce sai mu sa mun gode, mun gode, sai mu sa full stop, wato ƙarshe. Muka yi haka, mun gama komai. A YouTube channel za ka ga akwai wasu mutane suna sa hotuna a nan, wayansu kuma sannan za ka ga akwai, idan muka zo nan YouTube channel namu kamar bai gama cika yadda ya kamata ba, domin ababai da ba dama bane, domin channel namu bai gama cika ba. To yadda za mu yi mu je mu gyara channel ɗin, sai mu fita haka. To tun da yanzu haka mun riga mun yi channel namu, abinda za mu buƙata shine za mu buƙata mu je mu sa channel namu, wato YouTube su san cewa channel namu mun yi shi ne domin sa video, da kuma mun yi shi ne domin mu samu kuɗi da kuma ababai da dama. To abinda za ka yi shine za ka je cikin browser ka mai suna Chrome, ko kuma cikin browser ka mai suna Opera, ko kuma a kasan description ka duba za ka ga na sa link. Sai mu danna kamar Opera hakan nan, muna so mu yi shi. Idan muka danna cikin Opera hakan nan, za ka ga Opera zai nemi domin ya buɗe kansa, tunda shi ke sabon aiki ne. To yanzu haka Opera ya riga gama, shi kenan mun shiga kenan. Za mu je domin mu gyara channel namu. A nan tunda mun shiga cikin Opera, za mu danna kamar don. Idan muka shiga cikin Opera, za ka ga a nan muna da wurin search. Wurin search ɗin sai mu danna wurin search, sai mu rubuta a studio.youtube.com, ga sunan. To sai mu danna OK. Idan muka danna OK, za su neme mu domin mu yi signing da account, domin su san cewa wani channel ne dama muke so mu yi abun. To a nan ne sai mu yi signing, mu rubuta kamar email namu, sai mu sa fire, wanda email da na yi mana wannan ɗin kenan, firemusic@gmail.com. Idan muka rubuta shi haka, sai mu danna next wannan, sai mu danna next. Bayan mun danna next, za ka ga a nan sun ce mana wurin password, sai mu danna password namu. To bayan mun sa password namu haka, sai mu danna next, wannan alama ta next, sai mu danna alama ta next. Idan muka danna shi, sai mu danna wannan alama da ka gana nan save, sai ka domin kai save kenan zuwa pass. Sai ka gane cewa wannan alama, wannan rubutu daga gan shi ake get the app, kar ka danna shi. Idan ka danna shi, ba za ka shiga cikin abun ba. Wato wani rubutu a kasan shi zaka ji an rubuta continue to studio, shi zaka danna. Idan ka danna continue to studio, zai nuna maka wasu wurare kamar za mu ce kamar zai nuna ma wuri kamar yadda za ka yi ka gyara channel naka. Yanzu an riga an shiga cikin channel. Idan muka zo nan, kamar misali muka zo muka buɗe, bari mu ɗan buɗa, bari mu ɗan buɗa. In muka zo wannan alama ta dollar a nan, za ka ga ana nuna mana cewa bari mu ɗan jira shi na ɗan lokaci. Za ka ga anan an nuna mana all subscribers, wato bamu da subscribers kuma bamu da watch time. Idan da a ce mun kai wanda za mu fara samun kuɗi, sai wannan abu ya koma duk green kamar wannan abun, ya koma blue kamar wannan, wannan ma ya cika ya koma blue har ya koma ƙarshe kenan. To bari misali muna so idan mun cika su tura mana message, sai mu danna wannan notify me. Idan muka danna notify me, to kenan wato mun nuna musu cewa duk lokacin da muka cika a fara biyan mu, kawai su tura mana message. To shikenan, bayan mun sun yi haka, Idan ka zo ƙarshen abun a nan, za ka ga wani alama ta setting. Misali, bari mu buɗe shi. Sai mu zo ƙarshe a nan, za mu ga wani alaman setting a nan, wato wani alama ta setting a nan, sai mu danna shi. Idan muka danna alaman setting, a cikin alaman setting za mu ga channel, sai mu danna channel. Idan muka danna channel, za mu ga muna nan muna da branding da kuma su wannan, sai mu danna branding, wannan branding. Idan muka danna branding, an nuna mana abubuwan da za mu iya mu sa hotonmu ko kuma da sauransu. Sai an ce kuma akwai feature eligibility, sai mu danna haka, an ce eh, gashi yanzu. To da shike mun danna haka, za mu ga a kasa nan kuma, da mu shike mun danna wannan wurin, za ka ga a kasa kuma muna da feature and status and features, sai mu danna shi. Idan na muka danna status and features, za mu ɗan jira ɗan lokaci haka, za su nuna mana wani wuri, sai mu danna no thanks wannan wurin. To in suka yi haka, kaga ya nuna mana ga abubuwan da ake buƙata mu cika kafin komai da komai mu yi kyau. Kaga monetization ba da dama ba tukuna don ba mu cika ba. To a nan kuma uploading video, da kuma muna da wurin stream, za mu iya streaming da sauransu. Kun ga yanzu ana an ce ba mu iya, an ce uploading videos longer than 50, ba za mu iya mu sa ba, domin ba za mu isa mu sa video da zai wuce mintuna 15 ba. To abin da za mu yi domin mu gyara a nan, za ka ga an rubuta mana verify wurin nan, wurin da ka gani an ce wakoki daga DJ Boyfala, za ga an rubuta verify, sai mu danna shi. Wannan wurin ne yana da matuƙar amfani ka gane cewa, amma kasancewa ba kowane kasa ake ba da dama mutum ya samu kuɗi da YouTube ba. Idan sun ƙara nuna wannan, sai mu ce no thanks, mu danna kamar ba masu, kar mu danna yes. Idan muka danna yes, sai to a nan ne za mu zaɓi kasan da muke so mu yi abun a ciki. Yanzu misali, sai mu ga anya akwai kasan da kamar Libya, mu duba Libya ko kuma Niger. Idan mun suka akwai Cote d'Ivoire, akwai su Congo, bari mu ga kamar su Chadi ma suna za su iya yi. Sannan za mu zo kamar su kasoshin kamar Italy, Israel, sannan suna da akwai ga Libya ma nan zai iya yi. Duk ɗan Libya ma zai iya yi. To yanzu a nan shin sai mu zaɓi me muke so a yi mana, sai mu danna text me the verification, wannan wurin sai mu danna shi. Idan mun danna text me the verification, sai mu duba shin anya mun samu wani message daga wani wuri? A'a, ba mu karɓi wani message daga wani wuri ba. A nan sai mu danna number wayar mu, sai mu danna misali number Nigeria 08106225169, sai mu danna mishi submit. Idan muka danna submit, za mu ɗan jira ɗan lokaci haka. To za su turo mana code ta message. Za mu jira code ɗin za su turo ta message. Kaji sun turo code ɗin, sai mu duba code ɗin me aka rubuta. Code ɗin ya ce an rubuta nan code ɗin 5, code ɗin 540801. To kai ma za su iya su turo maka yadda kake, yadda suka rubuto. To za mu rubuta shi a nan. Me code ɗin yake? 540, sai mu rubuta 540, sai mu koma mu duba, sai mu ga 801, sai mu sa 801, sai mu submit. Idan muka submit, kamar muka ba da shi kenan. An ce mana "Congratulations, your YouTube account is now verified." Yanzu kamar YouTube nawa ko komai da kike ya zama normal, zan sa video, sannan kuma kowa ya je dubi cikin channel nawa zai ga channel nawa ya yi kyau sosai, domin zai abun bisa tsari bisa tsari. To yanzu misali, to mun riga mun verify, ba mu da wani matsala game da verify tunda mun gama komai da komai. Sai mu koma baya. Idan muka koma baya haka muka sai mu yi wiping nasa kaman wannan wurin, ko da shi ma ko ba mu yi ba ma, mun gama komai da komai. Sai mu shiga kaman wurin longer video, za ka ga yanzu an ba mu dama mu yi komai da komai da ke ciki, wanda yanzu za mu iya sai mu koma YouTube mu duba yaya channel ɗin yanzu ya zama tun da mun mishi haka. Mu koma ainihin YouTube. Idan muka koma ainihin YouTube, Sai mu zo kan mu je wurin sauya channel ɗin a nan. Wato na manta na shiga cikin channel namu na Hausanca. To idan haka, sai mu koma kan waƙoƙi daga DJ Boyfala. Sai mun shiga haka ɗin. Sai mu shiga haka. Sai mu ce your channel, za ga an rubuta your channel a nan. Idan muka danna your channel, za ka gani komai da komai yanzu ya bayyana cikin channel ɗin. Kaga har da wayansu abubuwa. Kai da za mu zo, zan zo nuna muku yadda za ka yi ka sauya wannan abu ka sa mai kyau domin a channel ɗin ya zama bisa kan tsari. Ka duba kasa, za ka ga link na channel ɗin domin ka yi subscribe, kuma ka duba yadda channel ɗin ta ke kuma yadda channel ɗin ta zanu. Sannan kai ma ka san cewa za ka iya kai channel naka haka. Za ka iya ka ga mutum zai iya zuwa about channel ya ce wannan channel ɗin mun yi shi ne domin za a iya kuma nuna a lokacin da shekaru da kai channel ɗin, sannan mutane za su sani playlist da kai da kuma bidiyoyinka da kuma home da kominka. Wannan kominka yanzu yana normal. Mu haɗu a wani sabon bidiyo wanda zan nuna maka yadda za ka yi ka gyara ababai da dama da YouTube da kuma yadda za ka yi ka sa bidiyo. Ina godiya ƙwarai da gaskiya. Allah Ubangiji shi kai mu wani sati lafiya.
Ya so ina son ki duba,